Giwaye sun zo wurin ta'aziyya. Labarin wani bawan Allah ne da ya faru a gaske a ƙasar Kenya. A shekarar 2005, wani abu mai ban mamaki ya faru a ƙasar Kenya. Wani malami da mai kula da namun daji mai suna Lawrence Anthony ya rasu bayan fama da rashin lafiya. Wannan mutumin ya shahara wajen ceto giwaye daga hatsari, farauta da rikici a yankin Sudan da Congo. Bayan rasuwarsa, giwaye 12 da yake kula da su, waɗanda ke zaune a can cikin wani daji mai nisa, sun zo har gidansa ba tare da wani jagora ba. Sun tsaya a ƙofar gidan na tsawon kwanaki 2, kamar suna girmamawa da bankwana. Bayan haka sun koma dajinsu ba tare da wata hayaniya ba. Masana sun ce wannan al'amari yana nuna da cewa giwaye na da hankali da jin zuciya kuma suna iya fahimtar mutuwar wanda yake kula da su. Wannan labari ya girgiza duniya kuma har yanzu ana ambatonsa a matsayin shaida na dangantaka tsakanin namun daji da mutane, amma dai banda zaki. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. To ku masu saurare, sai mun ji ku a comment section.